أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم.
Tabbas.
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا.
Subhana.
قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Ya'izukum Allah.
يعظكم ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إنكم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
ما شاء الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام على أتم تا رانا أصبر a yau muna 20 ga wata na Ramadan, shekara ta 1445 hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda haka in ya dace wa 30 in watan uku miladiya ta 2024. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu dasa daga inda muka tsaya cikin karatun Suratul Haqqa. A darasi na ƙarshe mun tsaya aya ta 18. Ubangiji subhanahu wata'ala yana mana bayani akan farfajiyar tashin kiyama, ranar da ɗan adam zai huto daga cikin kabarin shi ba tare da wani tuhahin da yake kare mishi. A lokacin da aka yi busan ƙaho na biyu, thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun, zaka ga mutane suna fitowa daga cikin kabarrukansu. Wannan fitowar da za a yi daga cikin kabarruka, za a tahi ne zuwa farfajiyar da Allah subhanahu wata'ala ya tsara cewa za a yi hisabi a kai. Sannan kuma kowa zai kama hanya ya tahi wannan waje. La takhfa minkum khafiya, babu wani mai ɓoyewa wanda zai iya ɓoyewa, babu wani wanda zai zamanto ya an mushi ba mushi sakamako ba da aikin da ya aikata a nan gidan duniya. Kenan komai zai hutu ala haƙiƙatihi kuma a yanda yake. Kahuri ne, musulmi ne, kowa zai zo wa Allah subhanahu wata'ala. To wannan rana an kai matsayin da Ubangiji subhanahu wata'ala zai tayar da dabobi, Raguna da shanu da wane ne, duk wata dabba wadda ta tunguji wata dabba a dalilin tana da ƙaho, to Allah subhanahu wataala zai ma wannan mara ƙahon ƙaho, ita ma ta rama abin da wannan ta mata a nan gidan duniya. Idan sun an kammala ga baki ɗaya, Allah sai ce waɗannan dabbobi gaba ɗaya. To kaga shi maganar ɗan adam ai ba sai an haɗi maka ba. Da haka duk mutumin da zai aikata wani aiki, kowane irin aiki ne, ya tabbatar da cewa mas'uliyar wannan aikin, responsibility wannan aikin, kai ne za ka yi dakonta kuma kai za ka ɗauke ta, saboda kai ka aikata wannan aiki. Muna ga duniya da take tahiya, wasu sun ɗauki tsari na zalunci, handama, kisa, satan mutane, kidnapping insu, ga abubuwa nan daban-daban, yadda ake abubuwan ake na zalunci kala daban-daban. A ce wannan abubuwan gaba ɗaya haka za su tafi haka nan kaɗai a bayuwa. Tabbas akwai ranar ƙin dillanci, ranar da rigar sarki ta ɓace. Me a ciki, ya aka yi, me ya shigo, me ya huta, me aka yi daidai, me ba a daidai ba. Mace ce ke a gidan mijinki, Allah ya kadarta miki rayuwa a gidan mijin nan shekara 40, shekara 50, shekara 60. Allah zai miki raskwanan lissahi daga ran da aka ce an ɗaura miki aure da wani har zuwa ranar da kika bar duniya, ko kuma wannan auren ya zamanto babu shi. Wannan shekaru 40, 30, 50 ɗin nan za a miki raskwana. Me kika yi wanda yake na haƙƙin Allah? Me kika yi na abin da ya shahi daidai? Me kika yi ba daidai ba? Wani haƙƙin mijinki ne biki cika ba? Me kika yi wanda bai kamata ba? Dukkan lissahin nan gabaki ɗaya na waɗannan shekarun sai sun zo gaba ɗayansu. ‘Yan uwa, kar mu mance shekara ɗaya abin da ke cikinta watanni guda 12. A cikin kowane wata kuma akwai kwana 30 kuna makamancin wannan. Sannan a cikin kowane kwana akwai awa 24. A cikin kowane awan nan 24 za ka samu mintuttuka da suke tahiya har su kai wannan matsayin. Za a maka lissahi tun daga harkonsu har zuwa ƙarshensu. Ashe ku duk mutum mai imani, namiji ko mace, ya san cewa akwai aiki a gaban shi. Wasu abubuwa aka haɗa kai da wasu aka kitsa da aka ɗada mai tausayawa kan shi. Ka sani cewa idan ka aikata alheri kanka kama, man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Allah yake cewa innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Ku sani cewa ayyukan ku ne ake muku lissahi, ake muku kidaya. Wanda ya ga aikin alheri a cikin takardun shi ma Allah godiya, wanda kuma ya ga sabanin haka nan to kar ya zargi kowa, ya zargi kanshi. To wannan farfajiyar da za a zo ta tashin kiyama, Allah zai yi sakamako ne tsakanin bayi. Wannan sakamakon da za a yi kala daban-daban Allah zai yi shi. Na farko za a zo a auna su waɗanda suke ma'abuta aiki. Wannan yaunin naka a saman sikeli yana da alaƙa da aikinka na alheri. Iya ayyukanka na alheri, iya yauninka. Manzala sallallahu alaihi yake cewa ku yi mamakin wani mutum zai zo gobe kiyama, faffar ɗan mutum ƙato, wanda yake amsa sunan ƙato, gashi nan jibgege da shi ko jibgegiya, amma idan ka ɗora shi saman sikeli, manzala yake cewa wannan mutumin Abdullahi ibn Mas'ud, wasu daga cikin sahabbai suke dariya game da kwabrin shi. Kwabrin shi serere ne, kale-kale ne. Dariya da suke, manzala yake cewa kuna dariya ga kwabrin Abdullahi ibn Mas'ud, ku sani cewa wannan kwabrin yana da tsananin yauni idan ka ɗora shi saman sikelin awu a gobe kiyama. Ashe Allah mai girma da buwaya zai auna bayin a karan kansu. Can da Allah ce fala nuqimu lahu yawmal qiyamati wazna. Mutumin da zaka gan shi gashi nan malam saka yau, ashe honko ne. Yanda ka san a duniya mutumin da yake gashi nan kato, amma idan ya hau sama sikeli sai ya gani yaunin nashi dan kadan ne, sai a ce wani dan ya gare shi, ko kuma ashe honkon banza ne. To ayyuka ne suke sa kai yauni ko kuma ka zamanto mara yauni. Banda auna kai da za a yi a karan kanka, awo na biyu Za a auna takardun aikin a karan kansu. Ayyukanka na alheri, kayi azumi, kayi zakka, kayi qiyamul layli, kayi karatun Qur'ani, ka zo wajen tafsiri, kayi azumin watan Ramadan kaza, kayi wane ne, kayi wace ce, wannan ayyuka na alheri su a ɗauko sai a ɗora su a ɓangare ɗaya na sikeli. Sai a ɗauko kuma ayyukanka na banza da ka aikata sai a ɗora su a ɓangare ɗaya na sikeli. Waɗannan duka za a auna su. Banda auna takardun aiki, za a auna aikin a karan kanshi. Allah zai mila shi wata halitta ta daban, a ɗauke shi shi da kanshi a ɗora shi saman sikelin. Ɗan adam ya yarda ya sakankance cewa Ubangiji subhanahu wata'ala, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Sai an maka yana jayayya, ya ce ai an ce yayi kaza, alhali bai ba, alhali bai ba. Kafa shi sai ta yi magana, sai ta ce towa ne ba kai ba ne ka taka rana kaza a lokaci kaza, muka tahi waje kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Hannu ya ce muwa ni ne na taba kaza, ni na ɗauko kaza, ni na buga, ni na soka, ni na kashe, ni na yi waye. Ido ya ce mu muka kalla abu kaza da abu kaza da kake cewa baka yi ba, ni na kalla. A lokacin uban jayayya da jayayyar da yi bakin kenan sai ce dama saboda ku ne nake jayayya, tunda kun ba da shaida magana ta daga ta kare. Amma wannan abun zai ba shi mamaki. Duk wani mujirimi a lokacin da kafashi take ba da labarin ayyukan da ya aikata, kaga bayan da za ka ce ka bar, bari ka ajiye kafarka ko ka ajiye wane ne ka, duk abin da za ka tare za ku ta yi, kuma su za su ba da shaida akan gobe kiyama. Suna mamakin cewa qalu li juludihim lima shahidtum alaina.
قالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة.
Ana a gidan duniya mu ma yau shi babu wannan damar. Sai ka ji hannunka yana magana, ka ji ƙawarka tana magana. Ashe maganan izini ne Allah yake badawa. Baki da halshi da labba sababi ne na ayi magana, amma ba su ba ne ba a ce dole in an same su sai an yi magana. To ya kai kurma baya magana, iya da halshi, iya da komi. Izinin wanda yake ba da izinin ayi magana ne ba shi izini ya magana ba. Ubangiji subhanahu ne kowa ya maka shi raskwana, ya maka shi lissahi. Shi ne Allah yake cewa fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Allahu akbar. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, kaga wanda aka bashi littafin shi a hannun shi na dama, fa yaqulu, zai riƙa fada yana karawa, ha'u, ku zo ko ku amshi, iqra'u kitabiya, ku karanta littafina, ga abin da na aikata, ku amsa ku karanta. Inni zanantu, lalle ni ina da tabbas, anni mulaqin hisabiya, cewa zan ci hisabina a gobe kiyama, ya zamanto na samu dacewa da rahamar Allah subhanahu wataala. Allah ce wannan bawan mangoro ne, lemu ne, wane ne, abubuwan da ake tsinka na ɗiyan marmari, daniyatun, a kusa suke, ba sai ka yi amfani da wani abu mai tsawo tukun ka ɓaso shi, ko kuma ka yi amfani da kaza, a ba wahala, kawai tsinka za ka yi. Allah ce ma 'yan aljanna kulu washrabu, ku ci ku sha, ku more, ku darje, hani'an, ba ku da wani damuwa.
Na mutumin da aka bashi littafin shi a hannun shi na dama, sannan wa farhihi bi zalika, da irin horin cikin da zai riƙa yi, wa annahu min shiddati farhihi yaqulu li kulli man laqiyahu, dan irin tsananin horin cikin da yake yi in ya amshi littafin nashi, duk wanda ya Abdullahi ibn Abdullahi ibn Hanzala, wanda ake kiran shi da suna Ghasilul Mala'ika, yake cewa inna Allah, Allah mai girma da buwaya, zai tsayar da bawan shi a gobe kiyama. Allah sai ya bayyana mishi ayyukan shi na banza, a ce ga aiki kaza kai kai, aiki kaza kai kai, aiki kaza kai kai, aiki kaza kai kai. Fa yaqulu lahu, sai wannan bawa ya ce wa Allah, bayan Allah ya ce mashi, anta amilta hadha, bawa na kai ka aikata wannan aikin, ga aikin banza kaza, ga aikin banza kaza, ga aikin banza kaza. Fa yaqulu, sai wannan bawa ya ce na'am ay rabb, ya ce eh wallahi ya Allah, ni na aikata waɗannan ayyuka. Fa yaqulu lahu, sai Allah ya ce mushi inni lam ufdihuka bihi, Allah ya ce ban walakanta ka ba, ban tozartar da kai ba, ban kumyata ka ba a dalilin wannan aikin zunubin da ka aikata a gidan duniya. Sai Allah ya ce mushi wa inni qad ghafar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a gobe kiyama Allah zai kira bawa. Wannan duka bawa, idan ana maganar bawan da zai samu irin wannan rahama, wanda yake da tauhidi, ba mushriki ba, ba kafiri ba, mutumin da yake da tauhidi, ya san ɗayanta Allah a cikin bauta, bai bautawa wasu malamai ba, bai bauta wasu shehunne, bai bauta wasu waliyai ba, bautan Allah yayi. To sai dai ya ɗan taɓa ayyukan sabo nan da can, sai Allah kira shi ya ce bawa na, kai ne ka aikata aiki kaza lokaci kaza, rana kaza, a waje kaza. Sai ce eh wallahi ya Ubangiji, ni na aikata wannan aiki. Allah ce ni na suturce ka, ba wanda ya gani. Yanda na suturce ka a can gidan duniya, yau ma na suturce ka, ba wanda zai sani, je ka kashe gidan aljanna. Shi sa Allah ke cewa ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum. To wai me Allah zai da azabtar da ku in kuka yi godiya, kuka yi imani da Allah? Ka duba ka ga rahama ta Ubangiji subhanahu wataala, idan ka aikata aikin lada guda sai a limka shi 10. In aka limka 10, daga 10 nan sai a ƙara limka shi 700. Kuma daga wannan 700 ɗin Allah ya ƙara limka shi, wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Amma idan ka aikata aikin zunubi ɗaya, to zunubi ɗaya za a baka. Kuma shi ba ana na ana bibiyan ka, in kai wata alwala wasu zunuban su sabka, in kai sallah wasu zunuban su sabka, in kai tattaki daga gida zuwa masallaci wasu zunuban su sabka. Rahamar Allah faɗi gare ta. Allah ce wa rahmati wasi'at kulle shay. Allah ce rahamata ta yalwaci komi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana rahama, yana tausayi game da bayin shi. To wannan bawa da irin abin da ya zo ya tabbata tare da shi na ya aikata ba daidai kin ba, amma Allah ce na gafarta maka. Sannan ya zo a cikin hadisin Abdullahi Ibn Umar, Allah ƙara da gare shi, yake cewa ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce na ji da kunne na annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa yudnillahu al'abda yawm al-qiyamati, Allah mai girma da buwaya zai kusanto da bawa gobe kiyama, fayuqarrirahu bi dhunubihi, Allah ya tabbatar wa bawa laihi kaza da laihi kaza da laihi kaza da laihi kaza, hatta idza ra'a annahu qad halaka, wannan bawan zai zaton cewa ina ai ya gama yawo, ya gama hallaka, saboda shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza, kuma an zo kiyama kuma ga Allah yana bashi labarin kai kai kaza, kai kai kaza. Qala ta'ala, sai Allah ce mishi inni satartuha alayka fid dunya, ya kai bawa na, na sitirce ka lokacin da ka aikata wannan aiki a gidan duniya, wa ana aghfiruha lakal yau, Allah ce ni ne zan gafarta maka wannan zunubin naka a yau, na gafarta maka. Thumma yu'ta kitabu hasanatihi bi yaminihi, sai a bashi littafin shi a hannun ma kanka da kanka rami ka fada kuma a ciki. Duk abin da ke sabon Allah ne ka nisance shi, ayyukan zunubai ka nisance su. Malai ce wa ammal kafir wal munafiqu, amma kaga kafiri da munafiki, fa yaqulu al ashhadu haula alladhina kadhabu ala rabbihim. Kahuri Ana ta shelanta kafirci ko munahuki yana shelanta munahucin shi, yana sa mutane shakka a cikin addininsu. Wanda yake mushriki yana shelanta wannan shirkar tashi. To waɗannan su kuma fa yaqulul ashhadu, masu shaidu a gobe kiyama na kai. To wannan mutum mai imani kaga ya amshi littafin shi a hannun shi na dama. Allah sanya mu daga cikin su. Sai yake cewa inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ai qad kuntu muqinan fi dunya, lalle ni na kasance ina da tabbas. Zanantu a nan tabbas ne, yaqin ne, ina da tabbas anna hadha al-yawm. Kaga waɗanda suke da tabbas in cewa za su haɗu da ubangijinsu, waɗanda su suke aikata aiki na gari. Allah ce fa huwa fi 'ishatin radiya. Wannan bawan da aka ba littayin shi a hannun shi na dama yana yawatawa cikin al'umma, yana cewa ku karanta, ku karanta, ku karanta. Ko a nan gidan duniya, a lokacin da ka aikata wani aiki managarci, misali ɗalibi ne kai, kana zuwa makaranta, ko makaranta ta addini ko makaranta ta boko, sai aka zo aka yi jarrabawa, sai ka samu daraja mai ƙarhi, ka samu muwayan mai ƙarhi, bakka fargaba, bakka shakka, kuma so ma kake a tambaye ka, wai wannan aka yi composition na nawa ka zo, muwayan ɗinka nawa, sai ka ji kana haɗin shi da izza da jin daɗi da yarda da kai da siƙa. Amma wanda ya aikata ba daidai ba, wanda aka zo da kyar yayi with the one ko kuma nef ko wani makamanci wannan, ko set ko sis, an raba bulletin na ce a ba a raba ba, ko kuma ni ba a bani ba, ko kuma a an cuce ni a waje kaza, ko na makamancin wannan uzurrurruka na banza, saboda bai abin kirki ba, shi da kanshi yana jin kunya. Amma mutumin da ya aikata alheri ba, so yake a tambaye shi, ni wani nawa kai? Wacce ai kaza ne, wacce nawa kika kaza ne, da shin daɗi. Amma ga mutum ya tasattar yana ta ɓoyewa, to bai aiki alheri ba. To shine ana yake ta inni zo da yake ha'u muqra'u, zai riƙa ku amsa, ku karanta, ku karanta, ga abin da ni na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Allah taimake mu da abin da ya kamata. Allah yake cewa wannan bawan fa huwa fi 'ishatin radiya, yana cikin rayuwa mardiyatan, yardaddan rayuwa. Me yardaddan rayuwa? Rayuwa managarciyar rayuwa da take amsa sunan rayuwa, ba tarkacen rayuwar duniya ba. Duniya duk yanda ta miki daɗi hayaniyar banza ne, duk yanda ta maka daɗi hayaniya ce. Ana cikin tahiya kawai sai wani ciwon kai ya zo ya mallako maka, wani mura ya zo ya same ka, ka kaɗa karaya, kowaye kai ya ƙi barinka. A yi ta shaye-shayen magunguna mala, ana ta fama, ana ta tari, ana attishawa, tarkace duniya kenan. Kuma kowane ne ma, kuma ko nawa ka mallaka, duniya rayuwar da yake cikinta babu wani amuntuwa ko ɗaya a ciki. Kana jin daɗi, kana morewa, kana abubuwa, sai a ce ai cutar sukari ya kama ka, shikenan an sa maka hijabi akan abubuwa da yawa. Dawo gona wanda ake turka da ita, kai yanzu abin da ake turka raguna saboda su yi kyau a yi layye da su, kai yanzu kai shi ne abincinka, saboda hatsi ba zai ciyu ba, shinkafa ba za ta ciyu ba, sukari gare ka, dole ka nemi dawon gona. A ce a riƙa amfani da biri, kun san goruba, irin abubuwa dai na ko a karan kanka, ko a matarka, ko a ɗiyanka, ko a cikin famin, wani ya taso duk ya tada muku hankali, ku rasa yadda za ku yi da shi. Duniya. Amma wancan rayuwar mardiyya, radiyatan mardiyya, kai kana mai yarda kuma abin yardarwa, sannan fi ishatin radiya, kana cikin rayuwa yardadda, baka ciwon kai, baka mura, baka masassara, baka gehen kai na yake ciwo, babu wannan alahira. Idan ka je gidan aljanna babu wannan, babu zancen wani tari ko wani ciwon siga ko wani duka babu. Duk wani abin da ƙasar rishi mai amsa sunan rashin lahiya babu shi a gidan aljanna. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa a lokacin da 'yan aljanna suka shiga aljanna, haka za a shelanta musu, babu rashin lahiya. Kai Bahaushe ke cewa uwa uba, ko bawali da ka sani, da wani bayan gari, da wani jinin wannan wata, da wani jinin biki, da wani ɗaukan juna biyu, da wani aihuwa, da wani reno, da wani duka babu. Kawai jin daɗin za ku riƙa yi. Kuma Allah ya zubar wasu yara ƙanƙana, wuldanu mukhalladuna, yara suna giggilmawa masu kyau, ka annahu lu'lu'un maknun, kai ka ce yaran ma kamar wani lu'lu'u ne suna kyastawa, ba irin na gidan duniya ba. Kaga yaro ya gajan gajan malam, ba irin wannan ba. Yara ne wanda suke masu kyau, suna giggilmawa, suna taɓure-ɓure, gidan aljanna kenan. Wanda duka Allah ya yi tanadin shi ga waɗanda suka aiki, ga waɗanda suka tsaya suka bauta wa Allah tukurin bauta, ba su ɗauki duniya ba wani kayan gabas ko kuma wani abin da zai shagaltar da su ko ya raba su da Allah, ba su ɗauki ta wannan matsayin ba. Allah taimake mu. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal jannata, inna annal jannata, lalle aljanna mi'ata daraja, darajoji ne mataki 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 guda 100. Yace ma baina kulli darajataini, tsakanin dukkan mataki guda daga wannan daraja zuwa wagga, kama baina sama'i wal ardi, kaman tsakanin samai da ƙasai ne. Sannan wani mutum yake tambayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan cewa wai shin yan aljanna suna ziyartar junansu? Manzo Allah ya ce ƙwarai, yan wanda suke sama su za su yi ƙasa, su zo gidaje na ƙasa su yi ziyara, amma wanda ke ƙasa ba bai sama. Saboda darajar aikin ka bai kai wannan matakin ba, sai dai a kawo maka ziyara, sai dai kai kuma wanda kake saman shi, kai kuma kai mishi ziyara kai ma. To waɗannan abubuwa gaba ɗaya Allah ya yi tanadin su ga ɗiya na kirki waɗanda suka tsaya suka zagi ne suka aikata aiki managarci. Ba a talauci, ba a talauci, barantana ka riƙa ƙarya saboda ka ci tuwo, babu wannan. Barace-barace babu. Fahuwa fi ishatin radiya, rayuwa ce yardaddar rayuwa, ba wani wahala, duk wani abin da ke amsa sunan wahala babu, babu wani ba bayan gari. Sai dai a dalilin su wani jibi zai riƙa hutuwa daga jikin mutum, kuma jikin jibin ma yana kamshin turaren almiski. Wannan shine rayuwa. Amma yanzu duniya duk matsayinka kowane ne kai, akwai lokutan ganawa, ko ba ka ba? Za ka shiga ban ɗaki kai kaɗai, duk gardakwar da wani wahe da su tsaya ƙofa. Eh, ba a buƙatar wannan. Yanzu kai ne kai da kanka, kai da kake neman kanka da kanka. Eh, baka buƙatar kowa, wani jiniya, wani wane ne, wasu fadawa, wani waye, kowa zai tsaya. Duniya ko baka isa ba, duk mulkinka, duk kuɗinka, baka isa ba ka ce a'a, ka ce a kai yanzu ka kai matakin da ba za ka shiga ban ɗaki ba. Adam in ya ajiye hankalin shi kai, anna ahadan minkum lan yudkhilahu amalahu aljanna. Ku yi aiki, ku kusanto, ku yi ƙoƙarin abin da za ku iya. Ku sani cewa dukkan wanda ka ga a gidan aljanna, aikin ka sababi ne, amma ba ka shiga aljanna sai Allah ya lulluɓe ka da wannan rahama daga gare shi. Wannan rahamar kuma masu aiki ne suke samu wannan rahamar. Wa tilkal jannati allati uristumuha, Allah ce bima kuntum ta'malun. Aikin ku shine zai zama to muku sababi. Karka ce ai aljanna ta mai rabo ce, wannan shedanci ne da rashin hankali, rashin hankalin ma na ƙasa da ƙasa. Ko duniya ka san akwai abin da ba za ka iya tsururta ba ka same su, dole sai ka tashi ka aiki. Ka ce aljanna wai kawai haka nan mutane sun yi ta bauta wa Allah, sun yi ta qiyamul layl, suna ta karanta Qur'ani, suna ta azumin nafila, su ne zakka, su ne aikin umara, su ne aikin hajji, su ne ciyarwa, su ne wane ne. Ka ce kawai da kai da ka zo kai gantalinka a duniya, ka ce wai duk matsayin ku ɗaya. Allah ce afa naj'alul muslimina kal mujrimina, ce malakum kaifa tahkumuna, me ya samu hankalinku? Wannan hukunci ne wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa sai sahabbai sai ce wala anta ya rasulullah, qala wala ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadl. Yace ko ni aiki na sababi na shiga gidan aljanna, amma dacewa da wannan gida na ni'ima da jin daɗi da morewa ba yana tabbatuwa ne da rahamar Allah subhanahu wataala ya lulluɓe bawa da ita. Ga abubuwan sha kala daban-daban, ruwa tacaccen ruwa, ruwan aljanna da ruwan duniya kawai suna ne suka yi tarayya, amma ba ɗaya ba ne ba. Shattana ma bai na thara wa surayya, hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Kuna shan ruwan yana aihuwar muku da tsutsa a cikin cikinku. Ka sha wani ruwa kai da kanka ka san yauni gare shi, kana ji a jikinka yauni gare shi. Ba ɗaya ba ne ba. Aka ce ruwan aljanna, aka ce ruwan duniya daban-daban ne. Kawai dai suna tarayya a suna ne, amma wancan daban, wannan daban. Madara da aka ce ta gidan aljanna da ta duniya, ka duba madara ko ta duniya in kana sha yadda kake jin ciya wani abu ne wanda yake da daɗi. To ta aljanna da ta duniya suna ne kawai suka hada don a ɗan kusanto maka da ma'anar na aljanna daban, Duniya daban, kai hatta da matattakin da Allah yake maganarsu a cikin gidan aljanna, da su da matattaki na duniya ishtirak ne fil asma, a cikin suna kawai. Waccan ɓargonta za ka daga gani daga nan ɗinta, daga hannunta haka, ɓargon yadda yake da sa zan iya mancewa ba. To aka ji aljanna manciya za a yi. In kai za ka shiga aljanna, kuma shi ma Allah sa aljanna zai shiga, manciya za a yi. Allah ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghil, ƙeta da ba daɗi da wani reserve da zaka bari a cikin zuciyarka akan wani, Allah ce za mu cire maka shi, zuciyarka lahiya lau za ka shiga gidan aljanna. To wannan shine abin da ya kamata, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Anan ne ya kamata a yi rigai-rigai, ba wani harkar duniya ba, kayan banza. Ku gama tarawa ku mutu, ku gama tarawa ka je a cika ka da ka'idodin, kakka ci kaza, kakka sha kaza, ka riƙa yin marsh. Kaga Alhaji ko hajiya mala ana ta marsh, an siyo kayan motsa jiki a cikin gida, ana cewa ko ina motsa jiki, ka san duniya ko mutuwa za ka yi. Ka tara, ka tara, a ce maka ai sai ka yi jibi a lokacin tukan gangan jikin naka zai dan daidaito. A aljanna babu wannan. Ci za ka yi, ka ci, ka ci, ka ci, ka ci, ka sha, ka sha, ka sha, ka yi abin da ka ga dama, ka sakata, ka wala, ka fantama iya san ranka malam. Kuma abubuwa wani ƙololuwar daraja, sallah, azumi, ɗayanta Allah a cikin bauta, gaskiya da duk wani aikin alheri shine abin da zai gadar maka da samun wannan wajen. Yaushe za mu yi wannan aikin? Yanzu. Yaushe muke da wannan damar? Yanzu. Yanzu ne kake da dama, nike da dama, muke da dama gaba ɗaya mu akan mu aikata aikin da za mu dace da samun wannan rahamar. Shi yasa ka dubi tarihin magabata, kwata-kwata babu duniya a gaban idonsu, kayan banza ce a wajensu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana ya shigo cikin kasuwa, wani ɓangare, wani jakki mara kunne, al'asak, a ce jakki ne dama, kaga ba wani daraja gare shi ba a cikin dukiya, kuma bayan sha Allah asak yani bai da kunne, kowa ka ya mutu. Sai wanzu Allah ya kalli wannan mushin, sai ya ce musu, wa yake so a bashi wannan, ya ba da dirhami ɗaya, kamar ka cewa zai ba da shika a bashi wannan. Suka ce ka iya baki Allah wannan, ai ko kyauta ba mai amsa, ba magana ba da kuɗi ba, ba da shi. Sai manzo Allah ke kwatanta musu cewa gidan duniya kenan banzan bazara ce, lokacin shi ya tahi, kimarka da mutuncinka na addini duka ya tahi, ka zubar da komi a dalilin kayan banza, ita ce duniya. Wanda duka bata wuce an jima ko gobe shikenan, daga an kare an saffaha, an yi turnan fashi, an kare shikenan. Daga an ce wacce ta mutu, kowa ne ya mutu, magana ya gani. Har a raye duniya tana mi tana ziga shi, ana nuna cewa sai shi, alhali bai san ba kayan banza ne. Za a zo a waye gari da Magaram ɗin nan a ambaci sunan shi, ba wanda ya san shi, ba wanda ya taba ganin shi, kai wataƙila labarin shi ma ba wanda ya taba shi. Duniya ce, mutum ya yi hankali da ita, ka taka a hankali. Duk tsagerancin da kake ji da rawan kai da kake ji, wallahi duniya ta yi ƙarfinka, ta yi ka gilgilwan kai, ta hallakar da da yawa. Kai hankali, kakka zamanto daga cikin waɗanda za ta hallakar. Da haka mutum ya yi ƙoƙarin aikata ayyuka managarta saboda dacewa da wannan gida wanda yake na rahama. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wannan su ne ɓangare na farko a cikin mutane a gobe kiyama. An yi hisabi, an ba su littafinsu a hannunsu na dama, makomansu gidan aljanna. Ga abin da Allah ya musu tanadi a cikin gidan aljannan nan, babu ranar hwasawa, babu ranar karewa, babu wani limit a ce ai shi kenan an kare kuma a sake komowa duniya a sake cazawa. A babu wannan, kawai in ka tai ka tahi ne kenan. Ka duba rayuwar su Abubakar Siddiq, ka duba rayuwar su Umar, ka duba rayuwar su Usmanu, su Aliyu, Abdurrahman ibn Auf, Talha, Sa'ad, Sa'id da sauransu. Rayuwa ce aka yi ta neman lahira. Abu Huraira farfaɗiya take kama shi, yake haɗuwa yake saboda yunwa, amma labarin yunwan yau ina take? Babu. Wannan wahala ya barar da abin da shine yake dawama akan wannan wanda baya dawama. Kuma duk yanda ka samu duniya, ƙalubale nawa yake cikin ta, rigima cewa kuma jin daɗin duka na shekara nawa ne.
Sai Allah yake cewa amma man utiya kitabahu bi shimalihi.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا أغنى عني ماليه، هلك عني سلطانيه، خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين.
Alheri suka kiya a gidan duniya, suka nuna dokokin Allah ba bakin komai suke ba, suka nuna cewa wayo gare su, suka nuna dubara gare su, suna ka nuna cewa ai suna da wata hanyar za su iya bullewa. Allah ce kaga waɗanda muka ba su littafin su a hannunsu na hagun, fa yaqulu, zai riƙa cewa wanda aka bashin nan, ya laitani, ya riƙa cewa kai con shi, lam uta kitabiya, ya ce ai da ma ba bashi littafin ba, kai walam adri ma hisabiya, da ma bai san ba sakamakon shi ya yake. Ya laitaha kanat alqadiya, zai ce kai con shi, ina ma a ce mutuwa ce yayi gaba ɗaya kawai aka ƙyale shi, babu zancen sakamako, babu zancen kaza, babu zancen kaza. Ya riƙa jajen cewa ma agna anni maliya, ai dukiyar shi da ya mallaka ba ta amfana mushi komi ba a nan gidan duniya. Ya ce halaka anni, ya ce ya hallakar da shi, yani ya hallakar da ni sultaniya, abin da ya riƙe a matsayin hujja wanda hujja ce ta banza. Yana cikin wannan magana da wannan jaji da surutan banza, Allah ce khuzuhu, ku ɗauke shi, faghulluhu, ku ɗaure shi, thumma aljahima salluhu, sannan ku sadar da shi, ku shigar da shi zuwa cikin wutar jahannama. Thumma fi silsilatin, ku sanya shi cikin wata sarƙa. Me ja mishi wannan bala'i? Saboda shi ya kasance bai yi imani da Allah mai girma ba. Ana cewa Allah ya ce, yana ga cewa dokokin an dami mutane, hei wani wa'azi ake, sai kaza ake. Ya tsaya ya nutsu ya bauta wa Allah, abin ya gagare shi. Ya ɗauki dokokin Allah a matsayin kayan banza, ya ɗauki maganganun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin cewa wani abu ne wanda yake takurar rayuwa ne. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. To kaga wanda aka bashi littafin shi a hannun shi na hagun, ana meƙa mishi zai riƙa jaje, ya riƙa kiran subura, hallaka, hallaka. Allah ya ce a ai la tad'u al-yawma suburan wahida, ba magana hallaka ɗaya bace ba, wad'u suburan kathira, kirayi hallakoki da yawa. Hallakoki ne ba hallaka ba. Kun ci duniya shikenan, sai ku jira sakamakon da zai biyo baya. Wallahi ɗan adam a cikin rayuwar da muke ba mu da wani gata kamar jan rayuwarmu da Allah ya nuna mana irin waɗannan lokuta, mu gaggauta tuba duk abin da muka san muka yi ba daidai ba, mu ɗaga hannu mu roƙi Ubangiji Allah gafarta mana. Wannan shine damar da muke da. Kakka fasa ka tahi lahira da hayaniya a cikin ƙura, ka tada wa kanka ƙura. Me zai biyo baya? Nadama. Kahuri tun kan yabar duniya da mutumin banza zai fara nadama, yana jaje tun kan yabar duniya. Daga lokacin da mutuwar ta zo, wannan mala'ikun masu baƙaƙen huska suka sabko ko'ina, dama da hagumikin shi baya ganin komi hesu. Kuna kuke ga kaza, kuke ga kaza, kuna ga wani gimshiki a nan, baƙaƙe irin masu baƙaƙen huska, yana kubce-kubce, yana zabure-zabure, ya firgita. Tun daga nan zai ya shiga uku a fusgeren tashin hankali. A kai ran sama, mala'ikun sammai ta farko su tsitsine mai albarka. Waja mu shi jama kanshi. Ana cewa yayi imani, aikata aiki alheri, yana ga duniya mutane kamar an takuri jama'a, duk wawaye ne. Yanzu ta zo ranar da abin ya ɓaci.
Shi na dama sai haɗin na hagu. A wannan yanayin kuma sannan wani ya zo, wani mutum baƙi ƙirin yana wari. Idan ya gan shi, duk da halin da yake ciki, in ya gan shi kuma sai ya sake firgita, sai ce shi ai ana amaluka sai wannan sabon Allah da aka yi ta yi, aka yi ta taɓa dama da hagu, sai wannan mutum ya ce ai ni ne wannan sabon Allah, na zo nan mai ta zungurin juna a umma kai shi wannan rayuwa. Dan mi ina hankalin ka ya tai? Kar mutum ya zaɓa maka shi tashin hankali, ba za ka iya ba. A ji samu kuma alan nari la taqwa, gangan jikinka bai iya jurewa. To kakka bari duniya ta ruɗe ka ko wani hayaniyan duniya, duk shirme ne. In mulkin ne shirme ne. Ya jajen walam adri ma hisabiya, ai shi da ma bai san ba me aka yi hisabin nan. Duk ya aikata abin da ya ga dama a gidan, yanzu ya zo lahira wai walam adri ma hisabiya. Allah ce ina hisabinka, kai ko zaka san hisabinka, tunda kai ka aikata ayyukan da ka aikata. Bayan shi yake ambata cewa walam adri ma hisabiya, ce ya laitaha kanat alqadiya, zai ce ina ma a ce mutuwa yayi, kamar da malam da haka yake cewa ya'ani mautatan la hayata ba'daha, ina ma a ce da ya mutu ba tare shi ba. Zaka suke hodi ba a iza mitna kunna haka kawai ka ganka, to can ma haka za ka ganka. Allah ce faɗi musu qulil ladhi fatarakum awwala marra. Ya za ka faɗi musu aka fasa yunghiduna ilayka ru'usa wa yaqulu matahu. Ya to yaushe za ta tashin kiyama? Yaushe kakanmu na ɗari waye har yanzu bai dawo ba, kuma ka ce za a dawo, yana zawwa. Ya laitaha kanat alqadiya tamanna al-mauta wa lam yakun shay'un fi dunya akrah ilayhi min.